To, Abdulrazak Ebola, an ce ka mutu.
Ina nan da raina, yayi lokaci yanzu.
To Ubangiji Allah da su ya jikin kuma.
Jiki a jiki, alhamdulillah.
To haka ake so, mutane suna da yi maka, Allah ya baka lafiya fiye da yadda baka tsammani.
Amma Amma
Dan mun san abin da yake damun ka tarin TB ne. Ubangiji Allah ya baka lafiya.
Amma dan na biyu.
Eh, to me zaka ce wa masoyanka?
Eh, to ba abin da zan ce wa masoyana shine na gode, Allah ya saka da alkhairi da irin addu'a da ake taimaka min da shi na ga na samu lafiya, kuma alhamdulillah jiki yana kyau.
Gaskiya ne, cuta ba mutuwa. Umar Bindiga na Maraɗi ya ce ya yi maka.
Gaskiya ne, ai shi wannan ubana ne.
Eh, ya maka magana ya ce ya ce maka da sirman na Maraɗi duka suna ci maka sannu da jiki.
Ubana ne, ina gaishe shi. Gaskiya ne, to ina godiya, ina godiya.
To Allah ya ba
Ai wannan ubana ne kuma can ɗin gidana ne. In Allah ya sa na samu sauƙi ma zan je in gaida shi.
To Allah ya baka lafiya.
Amma
Eh, gashi ga babawo. Babawo shi ke kula da shi fiye da yadda baka tsammani.
Ciyama.
Eh.
Muna wa mutane godiya kowa da kowa, kuma da kuka zo Allah ya maida ku lafiya.
Gaskiya ne.
Allah ya saka da alheri. Wannan ciwo shi kuma da yake, Allah ya sa ya zama kafara.
Amin, amin, amin.
Mun gode sosai.
Amin, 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 amin.
Gaskiya na ji daɗi.
Gashi da ka ce ka ji me?
Na ce na ji daɗi.
To yanzu da muna kullum muna za mu zo mu hira da kai, ba za ka zo da murmuriya ba.
Ina kwance a cikin gidana. Ina kwance a cikin gidana. Gashi ɗan Liti ya zo a Kaduna. Ku taho daga Kano. Kun zo ku duba jikina da kai da Ramadan uban faɗa. To na gode, na gode.
Minista.
Allah ya saka da alkhairi da sauran abokan arziki. Na gode, Ubangiji yadda Allah ya kawo ku lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya.
To yanzu Abdulrazak Ebola, kana tunanin cewa za ka yi koma dambe?
Ciyaman, ka tsaya mun hannu na yau.
Shi ne kawai magana.
To Allah ya rufa asiri.
Komi yadda lafiya.
Eh, Allah ya rufa asiri. To da fatan dai gashi yanzu mun zo mun tadda wasu ƙannansa ga suna a zaune suna kula da shi fiye da yadda baka tsammani. Muna musu godiya su ma ƙannan nashi da suke kula da shi. Haka ake so, ko bar gida gida ta bar shi. Ga uban faɗa nan shi ma a zaune yana masa sannu ta godiya mai yawa da fata alkhairi.
Alhamdulillahi ala kulli hali. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu a al'ummar duniya. Barkanmu da wuni, barkanmu da warhaka, da fatan mun sallar juma'a lafiya cikin ƙoshin lafiya. Da farko za mu ce jikin Ebola Doki, alhamdulillahi sauƙi ya samu, sauƙi ya samu. Duba da yanda za mu ga yanayin shi yanzu ya riga ya sauya ba kamar da ba. Sauƙi ya samu 100%. Sannan Ebola ya fito yawa mutanen duniya godiya, musamman a ƙungiyar Kudawa da ta ba shi gudunmuwa ta kuɗi, zunzurutun kuɗi, a kuɗi tun daga naira 1,000 har zuwa naira 202,500 ne. So Ebola ya nuna godiyarsa. Allah Ubangiji ya maida komai sauƙi. Anan daidai wannan wurin ne, daidai wannan wajen ne a ƙungiyar Kudawa ta ba Ebola wannan kuɗin da ake yin magana. Gashi kamar haka.
Ebola gidan Kudawa sun kawo mai kuɗi, ni da Aliyu Abdulrahman gashi nan mun wakilce su mun kawo kuɗin.
Naira 202,500.
500 gashi nan an ba shi.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Na ishe bidiyo kan
Ba abin da zan ce ma ƙungiyar Kudawa sai dai godiya ya sanya albarka. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma 'yan kurakuran da na yi a baya ina mai neman afuwa kuma insha Allah zan gyara.
Mutane da dama sun nuna gudunmuwarsu, sun ba da gudunmuwarsu 100% ta ɓangaren wa Doki addu'a, addu'ar Allah ya ba shi lafiya. So alhamdulillahi, alhamdulillahi ala kulli hali, Allah ya riga ba shi lafiya, sauƙi ya riga ya samu. A can baya duk wanda ya ga hoton Doki zai ga cewa yana cikin wani mawuyacin hali wanda yake yana neman addu'a da taimakon 'yan uwa da abokan arziki.
To kuma yanzu gashi har yana iya tashi tsaye ya magana dai da sauransu. Ba ma wanda ya tunanin ya ga doki a cikin irin wannan yanayi a wannan ƙanƙanin lokaci. To Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ba mu lafiya da mu da 'yan dambenmu da mu da sauransu masu taimakawa a cikin wannan lamarin. Allah ya ƙara ba su lafiya. Waɗanda ma ba su da damar taimakawa, su ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara musu lafiya, ya ƙara hure ma kowa abin da zai rufa ma kansa asiri. Alin Mama, Alan Auta, Alin Mama sun taimaka sosai wajen gabatar da wannan rashin lafiyar na Ebola. Kusan duk wanda zai ji wannan rashin lafiyar kamar ta ɓangaren su a gare su ya samu labari, kuma alhamdulillahi gashi lafiya ta fara samuwa. A yanda ake ganin kamar harkar dambe ɓangaranci ce, kaga Alin Mama gaskiya Alan Auta bai nuna ɓangaranci ba. To haka ake son rayuwa, idan an shiga filin wasa a san cewa wasa za a yi, idan kuma an fito kowa ɗan uwan kowa ne.